وأنت الحق. شهد الله أنه لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ya tashi, a tashi. Za su tashi. Za a ba su waje ne a zai have a special place. To jama'a, ku ba mu nan, ku ba mu nan, ku ba mu nan. Kai ɗan tashi. Nan za su jere. To, next.
Then Vice Chairman,
To, tashi, Hajiya Binta, can da ki.
The Secretary, Tasiu Ya'u.
Tasiu Ya'u.
Tasiu Ya'u.
Next.
Okay. Then Assistant Secretary, Ayuba Aminu.
To, hey, Malam.
Hello.
Sai Treasurer, Adamu Ibrahim Gayam.
Let him sit down. Zauna. Mu koma can, mu koma can. Mu koma can.
Sai Auditor, Hauwa Umar Faragai. Then our Financial Secretary, Aminu Suleiman Dauda.
To, matsa mu kujerar zauna. Ja kujerar.
Waɗannan su ne contestant ɗinmu da suka tsaya takara, wanda muke sa ran insha Allah za su riƙe mana ƙungiyarmu ta samu ci gaba mai kyau, wanda za ta zama a cikin su za mu samu za ta mana national insha Allah.
Excuse me. Those who are absent, they are not in
Ɗaya da yana kan hanya.
Ah, wannan wancan kan hanya. In ban zo ba ka zaɓe ba, su ma ban da
Yes, in ba su zo ba, in dai har an yi zaɓe, shi kenan.
Mutum wanda yake. Assalamu alaikum. So kada mutum ya take advantage cewa ba wa shi da abokin takara ya zauna gida. You understand? So he must report himself. Dan ba mu san shi ba. We don't know him. I don't know whether they will even say something. Ka gane? To kuma ba su, in shi bai ce komai ba, ba ta kai wa dole sai an zaɓe shi. So dole a sami wani type of punishment or whatever. Thank you very much.
Malam, ina da wani magana guda ɗaya.
Please, Chairman, with your permission, Information, please. Minti ɗaya. Member da ya yi observing akan ɗan takara bai zo ba.
Oh, bani, bani.
Ni kuma tunani na shine electoral suke da dama, ba wai wani member da cikin mu wanda zai tashi ya yi control ba. Ya kamata su electoral suna da tsarin su. Idan lokacin da aka zo kuma unopposed ko na wani tsari kuka shirya ne idan mutum unopposed ne? Still dai yana standing as being elected or not. Ko an notifying ɗinsa, that is what you should explain. But we are not looking for anybody's suggestion. Bai kamata a ce an kawo suggestion akan content ɗin. Ko electoral ya kamata kuna da wannan tsarin. Idan mutum ya zo a cikin wanda aka kira babu, menene me kuka tsara?
Assalamu alaikum. A yadda dai muka yi tsari namu, ko da mutum tun da already mun clear nashi, ya zo an clear nashi, an yi komai da komai, ko da dan ya ce yana kan hanya yana tahowa, mun ce ma dole su ya bugo ya gaya mu. So da haka a yadda muka ajiye, ko da dai baka kusa, ina ga ba wani matsala ne ba, amma dai dole sai ka zo on that day.
I'm sorry. Za mu fara daga Financial Secretary, Malam Suleiman Dauda.
Assalamu alaikum. Manya-manyan baki, malamai na, abokanai na, artist, barkanmu da yamma. Sunana Aminu Suleiman Dauda from FCE Kano. Dalilin da ya sa muka tsaya domin ciyar da ƙungiyarmu gaba, sabida abubuwa da ake ta yi na harkar art, wanda mafi yawancinmu nan na tabbatar dukkanin wajen ba iya artist ɗin Kano kenan ba. To insha Allahu za mu ba da gudunmawa yanda kowa zai zamanto an yi tafiyar nan tare da shi. Na gode.
So our next is Auditor Hauwa Umar Faragai.
Salamu alaikum. Sunana Hauwa Umar Faragai.
A gaskiya mutane suna nuna suna son art, amma wani sa'in
Shi ne daga nan.
From Kano. Okay, Kano State Polytechnic. Ni I'm a painter. Abin da yasa nake so art shine akwai mutanen da suke samun ka, yawanci suna appreciating art.
Sunana Adama Ibrahim Gera from Kano State Polytechnic. Ni graphic artist ce. Yawa, dalilin da yasa na tsaya wannan takara, ina so ne a samu ci gaba a cikin Society of Nigerian Artists. Ya zamanto cewa wayanda suke ƙasa da mu da mu kanmu mun shigo ana irin wannan tafiyar da mu. In ba haka ba, ba ma gane me ake ciki, me ma art ɗin yake nufi, ko kuma me ma group ɗin, wannan association ɗin na namu yake nufi. Ba mu san kwata-kwata ba, yawancin mu ba a san me ake ciki a cikin wannan society ba. So mun shigo ne saboda mu sani, sannan mu san iyayenmu wayanda suka wuce.
So na sai PRO ɗinmu, Ramatu Sharif, da muke sa ran ta zama PRO next in some hours, insha Allah.
Salamu alaikum. Sunana Rahmatu Yunusa Sharif, kuma ni ma'aikaciya ce a tsangayar koyar da malamai a ta Bichi, Federal College of Education Technical Bichi. A matsayina na tsaya ne akan publicity PRO na wanda gaskiya SNA tana nan for existence, but the mobilization da muke gani har yanzu ba mu cimma burinmu ba. Su waye artist? Ina za mu je mu gaya mu kanmu, ina da ina za mu je mu gaya musu ya za a yi? Publicity shine ginshikin da zai faɗa wa duk duniya, ga abin da art yake nufi, ga kuma art yadda yake. Saboda haka na sani insha Allah wannan SNA din, in Allah yadda, za mu iyakacin ƙoƙarinmu mu gaya wa duk duniya, ba Kano ba, ba Nigeria ba, duk duniya. Muna fatan wanda sai sun san suwaye SNA na Nigeria and Kano chapter, insha Allah.
Ta fara yi. Okay. Sai Assistant Secretary Aminu Ayuba.
Assalamu alaikum. Kamar yadda ta faɗa, sunana Aminu Ayuba Ahmed, graduate from Department of Fine Art, Kano State, Art and Design, Kano State Polytechnic. Kuma ni academic technologist ne, Department of Fine Art, Ahmadu Bello University, Zaria. Then ni dai kuma indeed practicing artist, practicing painter. Kafin na je ko ina akwai mentors ina nan kuma malamai na, shi sa ba zan tsawaita ba, amma in aka shiga ABU Zaria ne dai iya in my capacity, my works are all over the campus, both Senate building, Assembly Hall, Council Chamber, Congo Conference, Kashim Ibrahim Library da dai sauransu, SBRS, Baituwa, duka ayyuka na suna nan. Sai dai koyo muke wurin malamu kullum, duk malamai na ne a nan da mentors, Malam Ahmad da kuma shi kanshi ciyaman din wanda ya fito takarar ciyaman, Malam Ali da su Zango, duk kullum muna ta ƙoƙarin mu koya ne daga gurinsu. Malamanmu ne, yayinmu. So fatan da nake shigowa da ne wannan, nima ga irin gudunmawar da zan iya bayarwa. Dole dan mutum ya zo yana da akwai iyayensa a guri da yayansa a wuri, to dole ya durkusa ya nemi albarkarsu kuma su nuna masa abin da ya dace. So mu da yanzu, kamar da na shigo, fatan da nake a sa ma hanya, saboda ko har yanzu koyo muke, a sa ma hanya, in Allah ya sa an dace, kujerar ta tabbata, So fatan da za mu yi a saka mu a hanya, har yanzu koyo muke. Yawwa, duk wani abin da muka yi da na je na yi ba don reputation ɗin malamai na ne, kuma duk gasu. Bayan haka akwai wadda kullum tana daga cikin wadda take encouraging ɗina a nan gurin, Kaltuma Ila Magana, sai Hajiya Binta. Yawwa, tana daga ciki. Don shi wanda zai fito takara, a yi haƙuri na ɗan tsawaita. Shi wanda zai fito takara project supervisor na, kuma malami na, indeed mentor ɗina, Madam Aliyu, associate professor. Kuma yanzu we are colleague a Department of Fine Arts. Kuma kullum duk da haka saboda malami na ne, kullum muna zuwa mu je mu nemi abin nan. So wannan tafiyar, in fact, da na ji an ce zai fito takarar, na ji ƙarfin gwiwa saboda zan tafi da malamai na, so da ko da na ɗan yi kuskure za a ɗan dawo da ni a seta ni. Na gode.
Assalamu alaikum. Sunana Binta Abba daga Department of Fine and Applied Arts, Sa'adatu Rimi College of Education. To, malamai na da sauran 'yan uwana artist, ina muku barka da zuwa wannan wuri. To, ni da abin da ya sa na shigo wannan tafiya, dalili ɗaya ne zuwa biyu. Dalili shine saboda mu ɗora akan abin da magabatanmu suka yi. Saboda sun yi ƙoƙari sun kawo wannan society har yanzu, kuma har yanzu wanda ma ba su yi rijista ba suna zuwa su yi rijista. Muna da yawa, ba mu kenan ba artist ɗin Kano. Sannan kuma da akwai abubuwa da suka nuna su exhibition programs da yawa haka a rediyo, so muna so dai mu ɗora akan abin da suka nuna mana. Mu goya musu baya su ci gaba da abin da suka nuna mana tun farko. Sannan kuma waɗanda ba su san menene art ba, a nuna musu muhimmancinsa saboda su shigo ciki su ma a yi wannan tafiya da su. Muna da buƙatar addu'ar ku da kuma gyararraki in an samu. Mun gode.
I will do so by making sure that there is periodic meetings, periodic exhibitions, that the larger part of the society will get to know what this society is all about. Beside that, there will be need for us to partner with various art organizations in order to forge ahead with what our predecessors have done. These, among others, are some of the achievements that I hope and pray that I and my team, if elected, will deliver. Having said that, I also want to urge the executive, EXCOs, and stakeholders of SNA Kano State Chapter to, as a matter of urgency, if we are going off track, they should bring us back to the right track so that we forge ahead. If perhaps I'm elected, agreed I am the head, but we have the neck, we have the body, and we have the legs, which will make sure that the head operates as it is. So, ladies and gentlemen, for those who know me very well, they knew that I am not a man of many words, but I'm a man of action. Thank you very much.
Alhamdulillah, mun ga dukkanin 'yan takararmu kuma sun yi mana bayanin iya abin da suke za su ba wa ƙungiyarmu gudunmawa. So za mu ba wa chairman ɗinmu na ELCOM committee ya mana welcome address.
Members of the High Table, Chief Host, Alhaji Ibrahim Umar, Executive Secretary, Teaching and Culture Group. Duk da an gaya mana cewa yana da matsala, ya kawo uzurinsa, mun ba shi dama ya tafi. Guest Speaker, Muhammad Iro Yahaya, Managing Director, Clear Immigration Sharaɗa Kano.
Shi ma dai an ce akwai matsalar ta hana shi zuwa. Sai guest of honors, akwai Dr. Isa Yahaya Bunkure, Provost na Sa'adatu Rimi College of Education Kano. Sai kuma Hajiya Kaltume Bulama Gana, Zonal Director, National Gallery of Art, Kano State. Ta Allah ya kawo ta, kuma kamar yanzu kusan ita ma za mu ba ta engineering ɗin kuma insha Allah. Saboda haka ina farin ciki da kasancewarku a wannan wuri da sauran members na wannan society namu. Ina farin cikin zuwan ku wannan wuri. Kuma wannan zaɓe da za a yi yau, idan Allah ya yarda, zaɓe ne na biyu wanda zai kasance second democratic election a Kano State, a history na SNA Kano State. Saboda haka ina yi muku barka da zuwa, ina yi muku fatan alheri, kuma ina fatan idan Allah ya sa an gama wannan zaɓe, kowa ya isa gida lafiya. Sai kuma akwai 'yan abubuwan da nake son na ɗan gaya muku daga cikin abubuwan da suka faru daga lokacin da aka ba mu wannan dama ta tafiyar da wannan harka ta zaɓe. Gaskiya wannan harka an fara ta ne tun daga 17 ga watan Nuwamba last year har zuwa yau. Haka aka yi ta murginawa, ana faɗi ana tashi, ana faɗuwa ana tashi, har Allah ya kawo mu wannan rana. Kuma daga cikin wanda aka wakilta su zamana members na wannan electoral committee, akwai biyu daga ciki wanda ina farin ciki da suka yi dropping. Ɗaya ta ɗauki vice chairman, ɗaya ya ɗauki assistant secretary, da kuma na yi musu murna, na yi musu kuma fatan alheri. Kuma
As a secretary.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Farko sunana Tasiu Yau. Da farko sunana Tasiu Yau, kuma na yi karatu a School of Technology, na yi diploma, na yi HND, na yi degree a ABU Zaria. So kuma yanzu ina cikin na masters insha Allah. Alhamdulillah, mun tsaya wannan yawanci ba su ɗauki abubuwan da mahimmanci sosai ba. To muka cewar mun je kudu, mun ga yadda abubuwan suke, suka yadda suke ɗaukar mahimmancin art ɗin. So muka cewa mu ma wata irin gudunmuwa za mu zo mu bayar don muga cewar su ma Kanawa sun ɗauki abin da mahimmanci sosai. So insha Allah, da wannan za mu yi wannan amfani da wannan dama mu ga mun ɗaga martaban art insha Allah a ƙasa gaba ɗaya da kuma Kano insha Allah. So wannan shi dalilin da ya sa muka cewa za mu
Ta na shugabar Art Gallery na National Art Gallery Kano Chapter, muke so mu kira ta Hajiya Kaltuma Gana don ta welcome ɗin baƙinmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Wato ina miƙa godiya sarki Ubangiji na saboda farin cikin da nake ciki a yau. Shekara 30 da wata 2 ago muka kafa Society of Nigerian Artists a Kano. So ba ƙaramin rana ba ne a gurina, bai ruguje ba, gashi nan na baya sun tashi suna yaba wannan abu da aka yi kuma suna neman hoɓɓasa a kai. Abin da muke nema kenan ya faru. Malam Nasidi, kai za ka ba da shaida a wannan rana. Alhamdulillah, da sauran wasu a cikinku da suke nan. Mun gode wa Allah saboda dama da Allah ya ba mu ake yi muna raye. Kuma ina so in ce cewa duk wani abu da aka kafa, ina jin daɗi yawancinku da kuka yi ma magana, kuna so ku ɗora saboda kun ga mahimmancinsa, kuma kun ga cewa tafiya za a yi babu mu idan an ci gaba da yadda ake. Wannan ya ɗora, wannan ya ɗora, har ana election da sauransu, har an kai ga zancen election. Akwai lokacin da za a ce kai tashi ka zama kaza, kai ka zama kaza. Mutum yana ma tunanin a'a, to, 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 na karɓa. To amma gashi har ana zancen election, za a dangwala, za a yi wa. To gaba gaba kuma waye san me za a yi? Babban abun alfahari, babban abun alfahari Da zan iya kwasan Kano gaba ɗaya mu tafi Abuja, da na yi. Ɗanmu zai zama president na Society of Nigerian Artists. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka ku sani, yanzu abin da ake kallo ya fi na baya. Ku kujerun nan da in Allah ya da za a zaɓe ku ku hau kai, jajircewanku za ta ninka na baya. Saboda yanzu president ɗin ɗan uwanku ne. Sauran suna kallo me state ɗinsa suke yi, me mutanensa suke yi, me ake yi a Kano, because su za su ba da ajandar su. Benin za su bayar, Lagos za su bayar, waye duk za su bayar. Ba jira za su yi ba don mu tafiyar mu tana ɗan baya kaɗan, su ce bari su jira Kano su. Yanzu ba tafiya ba, gudu za mu yi. Gudu ne a gabanmu. And I'm very happy team ɗin nan kowa ya magana cewa ɗamara ce a gabansu. Saboda haka mun gode wa Allah, Allah ya daɗa ba mu tsawon rai da lafiya, mu ci moriyan wannan abu da muka mu ga Kano na ta producing, kuma yaranmu na zama more creative, ana ba su dama su zama wani abu. Scholarship su fito, National Gallery mu gina ta a Kano. Ina fata a rayuwata zan ga wannan ranar da za mu buɗe National Gallery of Art office da gallery a Kano. Saboda haka ina muku fatan alheri. Allah ya mai da gida kowa lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya, kuma ku yi muna neman afuwa wannan dan zuwa da aka yi dan latti. Shi Iro Yahaya personally ya mun waya, yau yake ɗaura aure, kuma da Allah a masa afuwa, a masa fatan alheri. Kuma ni ma ina neman afuwa wannan jinkiri da na ɗan yi saboda wasu dalilai. Ina muku fatan alheri. Allah ya jagora, Allah ya jagora, Allah ya ba da sa'a.
Zaɓi candidate ɗin da yake so. So amma kuma kafin mu ci gaba, akwai mutum ɗaya da ya yi withdrawing, shine Bashir Muhammad, Muhammad Bashir Hashim. Ya yi withdrawing daga post na secretary. So yanzu only Tasi'u Ya'u muke da shi, ɗayan kuma unopposed ne.
We are comrades. Na yi farin ciki da Allah ya sa muka ga wannan ranar zaɓe. Amma abin da ya fi impressing ɗina, da muna da mace ɗaya ne kaɗai cikin delegates. Yau ga su nan. Ga su nan su huɗu. It's really impressive. Kuma art is beauty. Beautiful. So we have beautiful delegates now. Anyway, we have tried during our tenure. Those that know what we went through, they know. Unfortunately, some that didn't know what we went through, maybe he or she will have his or her own opinion. We tried as we went as far as teachers board. We even met the ES, Executive Secretary. Reason, we were trying so hard to see that art is back in the curriculum, school curriculum. Unfortunately, up to this time, we couldn't make it due to some obvious reasons. We don't know, but our honorable chairman now, if elected, is going to try his best because it's one of the serious that we are supposed to accomplish. So we hope that he will do just that. If he can make it, that alone is a credit. If they can make it, that alone is a credit during his own tenure. There was a time they gave us a recommendation, if you can beat it, that we should, well, because there are no art teachers, we say we have. We gave them.
List of people, those that graduated from various schools. Unfortunately, nothing came up. It's quite unfortunate, but we can say we hope this time around it is going to be viable. Thanks very much for listening.
Kamar yadda kowa ya shina, idan za a yi wannan zaɓe, dole memba ne zai yi wannan zaɓe. Ka zama na memba, kana da documents naka, kana da takardunka, kuma idan wannan takardu naka ba ka da su, ko da receipt ne naka ka nuna mana, sai tafiya ta yi. Shi ne da yanzu abin da za mu ci.
Sunana Yakubu Umar daga Sa'adatu Rimi College of Education, Kumbotso, Kano. Ni dama magana da na so yi ita ce wacce Malam Suleiman ya yi yanzu. Magana ce ake ta voting. Shi kuma zaɓe, idan ba opposition ba, ba magana zaɓe, tunda an ce unopposed. Menene unopposed nan? Babu wani ɗan takara da zai zo ya ce sai an zaɓe shi, wanda samu ƙuri'a ɗaya, wanda samu ƙuri'a biyu, babu wannan magana. Ni na ganin tun da kamar da malam ya faɗa, duk mun amince da su, mun yarda su wakilce mu, mun amince da su. Da kuma sai zama da cewa babu wani opponent a tsakaninsu. Saboda haka yana ganin kawai mai musu addu'a, mai musu fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya riko da hannayensu su ɗaga wannan ƙungiya kamar yadda malama ta faɗa, duniya ta san da wannan ƙungiya ta a Kano State. Ni wannan ina ganin shi ne shawara, magana ta gaskiya. Domin mai babu maganar ka sai ka zaɓi wannan baka zaɓi wancan ba, duk mun zaɓe su tunda babu wani ɗan takara. Su ne dama 'yan takara kuma su ne gasu. Alhamdulillah, jama'a, assalamu alaikum.
Malam mai kuɗi.
Kawo shawarwari a game da election wanda nake gani kowa in aka muka zama nan sai mu kai yamma muna ta ba da shawarwari. Magana ta farko da aka yi tun farko, sun kawo su electoral committee nan, mun ba su dama, sun daɗe suna ta aiki akan yadda za a yi election, sun tsaro abubuwa da ya kamata. Ina ganin bai kamata mu ringa interfering, mu zama mai tagiyoyin wannan ya kawo shawara ya ce ga shi an wuce ba. Ina ganin ya kamata a bi due process, tunda sun riga sun tsara wannan abubuwa.
Shamsuddin Aminu. The next is Jamilu Isa. You should be ready.
Okay, ya sa sai ajiye shi a wani.